An kashe su, aka yi musu kisan gilla. Bayan kisan gillan ma aka ƙona su, aka ƙona su da wuta, wani mummunan azaba da wulaƙanci. Saboda me? Suna musulmi 'yan arewa. To abin da zai baka tunani, me ya janyo wannan abin? A baya musulmin arewa idan ya je, so suwaye ma suka ƙirƙiri jihar Edo? Ya akai aka sami ita kanta jihar Edo? Suwaye suka yi participating na ganin an bawa jihar Edo a matsayinta da ana Bendel ko ta koma jihar Edo? Suwaye suka yi wannan ƙoƙarin? A da in Bahaushe ya shiga wannan gurin, kaka ga yadda ake girmama shi, kaka ga yadda ake ganin mutuncinmu. Amma a yanzu fa, saboda waɗansu abubuwa da suka shigo bai shekara 50 ba, na cewa Hausawan da musulmin mun raina kanmu, an tarwatsa darajarmu da mutuntakanmu. To wannan duk nau'i ne na irin wannan babban musiba da take samun mu wannan al'umma tamu. Saboda haka dai lallai wa tasimu bi hablillahi jami'an tana nan, wala tafarraqu. Wancan umarni ne, al'amru lil wujubi. Sannan wala tafarraqu, wannan shi ma hani ne lin nahyi. Wannan wajibi ne, in Allah ya ce kada ayi, to kada ayi. In ko mutum ya ga wani dalili yasa yayi, to ya tanadi amsar da zai bawa Allah a ranar alkiyama, ya tanadi amsar da zai bawa Allah a ranar alkiyama. Maulana Shehu Ibrahim yana cewa ya rabbi inni wa ishidullah anni saddaqtu kulla waliyyan lillahi. Yana faɗa a wata risalarsa cewa ni na yadda da dukkan wani wali ga Allah. A wata risala ya fassara me wali: man amana billahi wa rasulihi. Duk mutumin da ya imani ya ce la ilaha illallah, ga hadisai na ma sallu khalfa man qala me la ilaha illallah, duk gashi nan an gaya mana. To alhamdulillah, wannan matsala ce da lalle ya kamata malamai su ci gaba da bayani a kai don ganar da al'umma cewa yanzu magana kiyayya da gaba tsakanin musulmi ta wuce. Kuma abin da ya faru a Rabi'at Alamin Islami ya tabbatar mana da karaman Maulanmu Shehu Ibrahim. Asalin wanda ya assasa wannan rabidar ai Maulanmu Shehu Ibrahim ne, da shawararsa aka kafa wannan rabidar. Kuma shi ɗin ma memba ne, wato udu memba ne mai zaman kansa mai ƙarfi a cikin wannan rabita ta alamin islami. Wato duk wani abu da zai faru a duniya, daga kowane ɗarafi kake, kowace ɗa'ifa kake, kowane Ahzab kake da ta'allaka da shi, in dai kai musulmi ne, to kana da tacewa kuma kana da wakili a wannan rabita. Waye ya kafa wannan? Duk zaman ma da aka yi ai yana komawa ne, ai wal fadlu lil mutaqaddimi, yana komawa ne kan Maulana Shehu Ibrahim ɗin, in an koma ta matsayin daraja da falala da Allah ya bawa Shehu Ibrahim ɗin. Allah ya saka masa da alkhairi. To sai magana ta ƙarshe, na cika ku da bayanai ɗin liman yayi ta wanda yayi akan wannan janabi na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, aljanabu tahir. Gaskiya kamar yadda ya faɗa, magana a irin wannan janabin in ba ya zama.